Madalla, a gaida Abubakar Adam Funtuwa. To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharhin jaridu, ɓangare na musamman da ke cikin shirin namu na Karin Kumallo. Inda a ɓangaren ne muke duba manyan labaran da suka yi fice a cikin jaridun. Yau kuwa muna tare ne da Nuruddin Abdallah, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura na yau da kullum. Da Nuruddin, barka da kasance tare da mu a wannan ɓangaren.
Malam Aminu, barka ka dai.
Domin duk za a cewa kusan jaridun da a yau dai abubuwan da suka fi ƙarfi shine magana da ita kanta gwamnatin tarayya ta yi na cewa za a buɗe iyakoki na tudu sakamakon inda aka kulle ta da kusan shekara guda har da 'yan watanni zuwa yanzu. Sannan akwai kuma batun yadda al'ummar ƙasa suke ci gaba da kiraye-kiraye ga gwamnati, na ga har da ita kanta ƙungiyar dattawan Arewa da kuma sauran ƙungiyoyi na shafi irin gamayyar ƙungiyoyi daban-daban, inda suke kira ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya yi tsoron Allah kuma yadda inganta sha'anin harkar tsaro don kamar yadda ya alƙawarin samar da zaman lafiya a ƙasa. Da kuma yanayin yadda wato yawan da ake garkuwa da mutane ke ci gaba da yawaita a sassa daban-daban. Sai kuma yadda al'umma da dama na ƙasashe daban-daban, musamman nan nahiyar Afirka, da suke nuna juyayi game da rasuwar tsohon shugaban ƙasar Nijar Tandja Mamadou, inda kuma yake samun yabo akan irin jajircewa da yi da kuma ƙoƙarin gani ya kawo ci gaba a ƙasarsa ta Nijar. To da farko dai bari mu fara da batun abin da ita kanta gwamnatin tarayya ta ce na cewa za a buɗe iyakoki na kan tudu. Wani da yawa mutane da yawa an daɗe ana ta faman kira cewa ana ganin ma rufe wannan iyakokin yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya daɗa wato sa abubuwa su ƙara tsada a ƙasa, duk da cewa ita kanta gwamnati ta faɗi nasu dalilan. To bisa naka tunanin, kana ganin buɗe iyakokin nan akwai wani tasiri da zai yi sakamakon irin halin da aka shiga na matsin tattalin arziki?
Eh, ai kusan wannan shine babban labari da kusan duk 'yan Najeriya za su yi maraba da shi. Particularly bayan wannan annobar ta corona da ta zo ta addabi duniya. Ka san akwai yawanci 'yan Najeriya da yawa hanyar neman abincin su ya ta'allaka ne da iyakokin nan. In ka je Katsina, Sokoto, Lagos, jihar Ogun da sauransu. Kuma kamar yadda ka sani, ito alhamdulillahi manomanmu misali in ka zo ɓangaren abinci sun samu ci gaba sosai. Abincin da suke nomawa sun samu kuɗi sauransu. To amma kuma
Wato dai shi abincin ya yi daraja kenan a ƙasa.
Abincin ya yi daraja. To amma ya yi daraja sai kuma ya yi tsada. Misali, akwai abubuwa da yawa da ake shigo da su ta Yanzu ka ɗauki misali masu shigo da motocin hawa.
Kan iyakokin.
Abin ya zama very kusan duka kowa kama hannu ne an zauna kawai tsammanin wa rabbuka. To amma buɗe boda da shugaban ƙasa ya ce da wannan abu ne da kusan kowane ɗan Najeriya zai maraba da shi. Wannan ba sai ka yi istihara ba, kusan kowane ɗan Najeriya zai yi maraba da shi. Ta nan ne ake shigo da kayayyakin masarufi, kayayyakin yau da kullum da sauran, kuma ta nan da kuɗaɗe za su ringa dan shigo ma mutane. Unfortunately, idan ka duba kusan shekara guda da ake nan, wasu jarin nasu corona ya zo ya ƙara durƙusar da komai. An zauna wannan lockdown da aka yi, an cinye jarin a gida. Da kenan. Abu na biyu kuma shine idan ka duba yanayin kusan buɗe boda da shugaba Buhari kusan ya zama a yanzu ya zama dole ne. Ka tuna akwai wannan yarjejeniya da ƙasashen Afirka 54 suka rattaba wa hannu wanda ake ce mata AfCFTA, wanda yake barin a yarjejeniya shine za a ringa barin kayayyakin kasuwanci, kayayyakin masarufi, kayayyakin abinci suna shigowa ba da boda a tsakanin ƙasashe na Afirka guda 54 nan. Duk da corona, ana cikin corona muka je mu ma rattaba hannu akan wannan kudiri da aka yi. To kuma lokacin land border ɗin mu a rufe yake. To kaga muddin ka sa hannu gane ne ma ta ɗan ta ja'in ja in ka tuna kwanaki da aka yi wannan abu. To amma alhamdulillah mun sa hannu. So dole ne ba zancen rufe boda yanzu. Daga Ghana za ka shigo Najeriya, Nijar da sauransu da wannan. Amma yawanci 'yan Najeriya ka san harkar bodan nan wasu hanyoyin abincin nasu, abin da ya sa kuma shine hanyar saye da sayarwar shine. Bilhassali ma idan ka duba yanayin masana'antun mu da sun mace saboda matsaloli iri-iri, komai shigo da shi ake yi. Yes, ana wasu suna ganin cewa ok, an shigo da abubuwan nan da Da ake yi ana kashe masa wannan ɗinmu. Amma gaskiyar lamari shine ba za ka hana ɗan kasuwa kasuwanci ba, kuma ta haka ne zai samu kuɗi, ta haka ne zai samu kuɗi ya biya haraji ma a ƙasan. Kuma idan ya zo zai shigo da kuɗin nan, idan ka rufe boda yanzu, ka duba abin nawa kastam ta samu. Ai sai 'yan kasuwa sun fita sun shigo da abu ne kafin za su zo su biya duty. To boda na rufe misali, ka fahimta ai?
Kaga batun kuɗin
Zancen kuɗin shiga dole ne a sami tsaiko.
To amma ɗaya daga cikin kusan dalilai da ita kanta gwamnatin tarayya ta bayar na dalilin da yasa aka rufe kanta iyakokin nan ya shafi yadda ake fasa ƙwauri a iyakokin nan. Da yawa kuma waɗannan wanda suke shigo da kayan nan ba wai suna zuwa suna biyan haraji ba ne. Sannan kuma akwai batun irin ƙananan makamai da ake shigowa da su ta kan wannan iyakoki. To idan bisa da yawa ɗan Najeriya da yawa suna magana cewa duk da an rufe ɗin, batun shigowa da makaman nan wato ba a daina ɗin ba. Wasu kuma suna ganin cewa ai an samu sauƙi sakamakon rufe boda ɗin. Bisa naka nazarin, ya wani irin ya kallaci abu?
Ai Malam Aminu, idan kana da matsala a gida, misali matsalar tsaro, ba wai ka kulle gida ba ne ka ce kada kowa ya fita. A'a, tsaurara matakan tsaron ne za ka yi. To abin da ya kamata a yi shine yanzu a tsaurara matakan tsaro a wannan a bodan nan namu. Abin da ya kamata kawai a yi kenan. Kuma ai ba yanda za a yi, misali hanyoyin da ake bari wasu ai siyan hanya suke yi. Za a duba, ok, za a buɗe muku hanyar nan, za mu kawar da kai, ku zo daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza a za a wuce da kayayyakin nan. Sannan kuma ƙananan makamai, wannan abu ne da ya shafi duniya, ba ƙananan mutane ke yi ba. AK-47 nawa ne? Ai ba biskit ba ne, ba rake ba ne, ba chocolate ba ne da zaka je shago ka saya. Su masu saidawan an san su. Sannan kuma idan kana maganan boda, sau nawa ake kama manya-manyan kwantenoni a Lagos an shigo da su ta? Ba na mantawa, kwanaki akwai wani ma da aka kama, ba ma a tashar jirgin ruwa aka kama ba, a sai da suka shigo cikin gari. Kuma kamar yadda bayanai suka bayyana daga baya cewa su waɗanda suka shigo da wani abu suna settling ɗin wasu manya-manyan waɗanda aikinsu shine hana shigo da waɗannan abubuwan. Group group ne, wani task force ne ake cewa ko da su ba a settling ɗinsu ba. Su ne abin ma baro port, yana ma cikin gari suka tsere shi. To kuma ina ma mutumin da aka kama da kayan? An san mai kayan, an san agent ɗin da ya clear na kayan. Ka ƙara jin magana? So wannan abu ne da issue, ba wai rufe boda shine matsalar, shine zai rufe wannan ba. A'a, tsaurara matakan tsaro a bodar, kuma ka tabbata mutanen da ake ɗauka aka ba su wani amana ce, a ce mutane suna da amana wurin ɗaukan sa aiki, ba ɗauki ɓata gari ba. Because in ka ɗauki ɓata gari, a'a, zai buɗe ne a shigo da wannan abubuwan a bai cin hanci da sauransu. Kawai abin kenan.
To bari mu je ga batun da ya shafi yawan garkuwa da mutane da kuma yadda ake kashe-kashe. Kusan za mu iya cewa, musamman idan muka duba abubuwan da yake faruwa ɗan tsakanin nan, tamkar abubuwan ma kamar sun ƙaru ne ma fiye da baya. Wanda yake ma wasu kisan ma za ga kusan ma tamkar cin amana ne, musamman idan muka yi la'akari da abin da ya faru kwanan nan a Jami'ar Ahmadu Bello ke Zaria, wanda yake sai bayan bincike da aka yi sai a gano cewa su jami'an tsaron ma da ke kula da ita kanta jami'ar da su ne suka yi wannan ƙoƙarin ganin cewa sun shiga wannan darakta da Awwal da shi da matarsa da ɗansa, wanda yake daga baya sun saki matar ɗan, sai daga baya a gano cewa su ne suka yi wannan aikin. Me yake ganin cewa har yanzu abubuwan da suke da ƙaruwa, musamman lokacin da ake gani ya kamata a ce abubuwan sun ja da baya?
To harkan tsaro, musamman a jihohin arewa maso yamma, da abin kawai sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma ni kamar yadda na sha faɗi shine cewa wannan harkar yana hannun jami'an tsaro ne. Duk da sace mutane da ake yi, duk da kashe-kashe mutane, ka ji an ce an kori kwamishinan 'yan sanda misali? Ko ka ji an ce ok, akwai wani babban darakta na jami'an tsaron ciki, ka ji an kore shi? It means, misali, in a matsayin ka na kwamishinan 'yan sanda misali, mandate ɗinka shine ka tabbatar da lafiyar Dukiyoyi da rayukan al'ummar jihar Kano. Kamar ba abin ba haka yake ba. Kuma za ka zo ka zauna ne kawai kana karɓar albashi, kana wani abu, a yi ta abubuwa su ta faruwa ba mai ce maka uku. Shi yasa mutanen da suke cin karansu ba babbaka.
To amma misali, irin kiran da su ƙungiyar dattawan Arewa suka yi na kwanan nan, kusan ce ga shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan cewa ya ji tsoron Allah, sannan kuma ya tabbatar da cewa fa ya yi rantsuwa zai samar da tsaro, da kuma yadda na ƙungiyoyi da dama na matasa na Arewa duk sun goya musu baya akan wannan wato kiran da suka yi. Kana ganin akwai wani tasiri da
Ni rabu da waɗannan dattijan Arewa ko dattijan wane, a cikin su za a ga akwai tsofaffin sojoji, akwai tsofaffin IG IG na 'yan sanda ko deputy IG ko tsofaffin kwamishinoni. Wasu tsofaffi ne kawai sun yi ritaya, lokacin da suke kan guraben mulkin su ba su yi arewan komai ba. Yanzu sun zo ba a yi da su, da zarar wani abu ya faru su suna magana.
Amma kana ganin zai zama laifi kenan idan misali?
A'a, ba wai na ce laifi ba ne. Ne matsala ta kawai shine idan ba a yi da kai yau, sai ka koma sai ka zama activist. Abinda suka koma kenan. Matsalar tsaro matsala ce da ta shafi kowa, alhakin kowa na kai, ka gane? Kamar yadda nake cewa, ni na farkon farawa shine akwai jami'an tsaro, akwai manyan hafsoshi, akwai babbar hukuma wannan in za ga akwai hafsoshin sojojin na ɓangarori na uku ko huɗu, akwai DSS, akwai 'yan sanda, kuma kowane Talata suna meeting da shugaban kasa, amma mun san abin da sai gaya mishi ba. Abin da ya kamata su waɗannan su ce waɗannan mutane shugaban ƙasa suna iya ganin shi ai. Suna iya ganin shi ɗaiɗaikun su, suna iya ganin shi kuma a dunkule. Su koma su gaya mutumin na cewa mutanen nan sun kasa. Sannan kuma ai su dattijan arewan nan ai suna cikin jihohi. Su shirya zanga-zanga su fito mana.
Don gwamnati.
Kaduna lokacin da za mu san da a serious. Amma ba su zauna suna cikin statement ba kamar yadda 'yan kudu ke yi. Su yi abin da dattijan kudu ke yi mana. Ka san matsalar da yasa ba a ma ɗaukar su serious ne? An san dama ba da gaske suke ba. Me na gaske? Yanzu misali, ka ɗauki abin da jihohin nan, Zamfara, Kano, Katsina, Sokoto misali, su je su samu gwamnan mana, me ke faruwa? Ya kamata ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Kuma matsalar yanzu ka ɗauki Zamfara da gwamna Bello Matawalle ya zo, ai ya kafa kwamiti. Kwamitin nan akan tsaro ne, particularly abubuwan da suke faruwa a Zamfara, ƙarƙashin shugabancin ɗan jihar, tsohon Inspector General 'yan sanda MD Abubakar. Sun ba da report, comprehensive report. A ciki abin da suka yi ce sun gano cewa akwai sarakuna da ke da hannu dumu-dumu a cikin wannan lamari, akwai 'yan siyasa da ke da hannu dumu-dumu a cikin wannan lamari. Sarakuna sun lissafa sarakuna biyar, suka ce a kore su. Hakimai da dagatai sun kusa 30, kuma da wasu 'yan siyasa ma.
Kuma babu wanda aka kora.
Shi gwamnan da ya naɗa su har gobe bai fito da white paper akan wannan recommendation da suka ba da ba. So who is fooling who?
To lallai ku akwai matsala. Tabila, na ganin bari mu je ga jamhuriyar Nijar, inda na ga al'ummar Afirka, musamman shugabanni da kuma sauran al'ummar ƙasar Nijar, na ta faman alhininsu da kuma bayyana marigayi Tandja Mamadou a matsayin jarumin mutum wanda kuma ya bayar da gudunmawa domin ci gaban ƙasarsa. A nan za mu so mu ji ya ɗan takaitaccen tarihi za ka ba mu akan abin da ya shafi shi wannan bawan Allah da ya rasu a jiya Talata.
To, Malam Tandja Mamadou yana ɗaya daga cikin shugabannin Afirka, particularly in ka duba na gwamnoni kamar biyu da suka wuce da ake ji da shi. Allah ya gafarta mishi. Kuma me yasa haka? Mutumi ne mai kishi, kuma tarihin a ƙasa a yankin Afirka ta Yamma, West Africa kenan, yana ɗaya daga cikin shugabannin da ba za a manta da su ba. Me yasa? Saboda ya kawo abubuwa da yawa na ci gaban ƙasan shi. Idan ka duba za ka ga kusan shekarun da yana mulkin da ya kawo abubuwa, ya sabbaba abubuwa da yawa. Yanzu misali ɗaya kawai zan kawo.
Na harkar haƙan mai da ake yi a Nijar yanzu. Idan ka duba tarihi, za ga shekaru da daɗewa sun so a fara wannan haƙan man. Amma mai matsalar Faransa ta ƙi. Kuma ka san yadda alaƙa take tsakanin ƙasashen Afirka da kuma renon Faransa da sauran wannan, wanda za a ga kamar yaro ne da ubangida, duk da kuwa suna da mulkin, an ba su mulkin, sun sami yancin kai. To shi Malam Tanja, tun kafin ya zo an yi ta yi, an yi ta yi, za a yi gobe, za a yi jibi, sai suka ƙi harkan mai ɗin nan. Najeriya kwanan nan, shekaran jiya, aka ce za mu ringa shigo da mai daga Nijar. Wa ya kafa wannan abu? Malam Tanja ne. Da ya ga Faransa ta ƙi, sai ya samo mutanen China. An kafin ka ce koko ga shi na ayyukan refinery, kuma refinery ne, yes, yan China ne za su ringa wannan shi, amma kasafin kuɗin Nijar ɗin za a ringa manyan ayyuka ne, tituna, makarantu, wuraren ruwan sha da lantarki da sauransu. Wannan abin da ya yi a gaskiya bai ma ƙasar Faransa daɗi ba, don suna ganin wani mutum ne ya zo ba kamar yadda Paul Biya yake musu ba, ya zo ya bijire. To kuma unfortunately, kamar sauran shugabannin Afirka, kamar Obasanjon Najeriya, bayan ya gama shekara 10 nan, ya samu an fara haƙo mai ɗin nan, an zo an yi refinery ɗin nan, sai ga wa'adin shi kuma ya ƙare. To inda ya ɓata rawan shi da tsalle kenan. Da ya nemi tazarce.
Wato shi ma Bayan ya gama wa'adi na biyu.
Bayan ya gama wa'adi na biyu. Eh to, ga dalilan shi, yana ganin banda har yanzu Faransa ita ke haƙo uranium ai a ɗaya ɓangaren nan kuma. To kuma Faransa, idan da sai kai mamaki me yasa Faransa ta ƙi bashi goyon baya ya tazarce, alhalin ga Idris Deby yana nan, zaɓe ake yi kullum, shine ɗan takara kullum kuma shi ke ci. Paul Biya yana nan, kwanan nan suka ba Izali, suka ba Alassane Ouattara.
Duk ƙasashen da suke
Ka ga dai yadda Alassane Ouattara da ƙyar da ya zama shugaban ƙasa, baya ya gama wa'adi biyu, shi ma yana wa'adi na uku. Amma da Tanja ya zo suka ƙi. Ba na manta mai babban mai shari'a ba zai wata mace ce da ya ce zai yi, za a yi ƙuri'ar raba gardama na gyara tsarin mulki. Babban kotun ƙasan ta ce a'a. To kuma unfortunately sai Malam Tanja, sai kamar ɗan uwan shi su Obasanjo da sauransu, ya rusa majalisa, ya ma sake ɗin alƙalan kotun da sauransu. Daga ƙarshe dole aka zo aka mishi. Unfortunately ya taso a mai kare da ya soja ne, amma da ya sa wannan ɗin kuma ya zo ya ciyar da Nijar gaba. To amma daga ƙarshe sai ɓata rawan shi da tsalle, dole mu faɗi haka.
Duk da cewa dai
Duk da cewa ya yi abubuwan da kusan ba shugaban da ya ma Nijar su. Ba shugaban da ya ma Nijar waɗannan abubuwan. Ga dai misali ɗaya, Najeriya za ta fara shigo da mai daga Nijar.
Wanda ke kuma da albarkacin
Albarkacin Tanja ne wannan abin. To amma ya ɓata rawan shi da tsalle kamar abokin shi Obasanjo. Ya zo ya nemi tazarce.
Dawo Mulki duk mulkin demokuraɗiyya kusan shekara guda ne masu ka.
Sojoji dole suka zo suka mishi juyin mulki. Aka sa shi house arrest ake cewa. Ciwon zuciya ta kama shi. Malam Tanja ya rasu. Allah ya gafarta mishi.
Amin. To godiya miki. Duka duka iya abin da za mu kawo muku kenan a cikin shirin jaridun na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato Nuruddin Abdullah, wanda ke muku ɗan jarida ne kuma mai shari'a kan al'amuran yau da kullum, wanda kuma muka kasance tare da shi wurin duba manyan labaran da suka yi fice a cikin jaridun na wannan rana. To Nuruddin, muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu.
Malami ne nake da godiya. Gode.
To yanzu kuma bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangaren idon mikiya kashi na biyu, inda a ɓangaren ne za mu haɗa ku da gwan 'yan jarida don su yi mana fashin baki da kuma ƙarin haske akan wasu muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ƙasa baki ɗaya. Da haka nake cewa kasance tare da Umar Faruk Musa a idon mikiya kashi na biyu.